Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya hukunta a bisa hikimarsa da iliminsa, shi ke halitta na duk abin da ya so a cikin bayinsa, sannan kuma shi ne yake zaɓar abin da ya so a cikin halittu. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Qasas: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Ubangijinka shi ke halittar abin da ya so, kuma shi ke zaɓar abin da ya so daga cikin halittunsa, ya fifita wa'insu akan wa'insu. Ma kana lahumul khiyara, bayin Allah ba su da zaɓi. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka, wato daga barin abin da mushrikai suke yi na haɗa shi da wani a cikin sifofi ko ibada ko kuma ayyuka. Ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki a cikin mutane ko jinsin ɗan adam sai ya zaɓi annabawa, ya ba su wani matsayi da daraja da bai ba wa sauran game garin mutane ba. A cikin annabawa sai ya zaɓi manzanni, a cikin manzannin sai ya sake rairayewa ya tace, sai ya zaɓo ulul azmi minar rusul, manzannin nan guda biyar da muka sani. A cikinsu sai ya sake tacewa ya rairaye, sai ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙaddara ya kasance shine afdalul khalqi ala al-itlaq, shi yafi dukkanin halittu matsayi da daraja. Haka a ɓangaren mala'iku, Allah ta'ala ya fifita wa'insu akan wa'insu. Daga cikin wa'inda ya zaɓa ɗin na musamman kuma sai ya sake tacewa ya rairaye, ya zaɓi mala'ika Jibril alaihi salam ya zamanto shine aminul wahayi, shine kuma ar-ruhul amin. To haka a cikin ranaku, a cikin watanni, a cikin halittu mabambanta, garuruwa da wajaje, Allah ta'ala yakan zaɓi wani wuri ko ya zaɓi wani abu ya bashi falala akan wani. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa shine kwanaki 10 farko na watan Dhulhijja, wanda a yau muna 28 ga watan Dhulqa'ada, daren jibi, gobe kenan idan an ga wata, da daddare zai kasance daren 1 ga watan Dhulhijja. Idan kuma ba a gani ba, zuwa ranar Lahadi da daddare confirm zai zama 1 ga watan Zulhijja. Ya ku bayin Allah masu girma, wa'innan ranaku 10n farko na watan Zulhijja suna da matsayi, suna da falala da daraja ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya zaɓe su, ya fifita su akan da yawa daga cikin ranaku, bal ma Allah ya yi rantsuwa da su a farkon Suratu Alfajiri. Allah ta'ala ya ce: "Wal fajri wa layalin ashir." Ina rantsuwa da alfijiri a lokacin da yake hudowa ko a lokacin da ya keto, kuma ina rantsuwa da layalil ashir. Malamai suka ce duk da Allah ta'ala ya yi amfani da kalmar layal, wanda jam'i ne na layl, amma Allah yana magana ne akan kwanaki 10n farko na watan Zulhijja. Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, da Ibn Zubair da Mujahid da kuma da yawa daga cikin salaf da khalaf suka ce Allah madaukakin sarki yana rantsuwa ne da ranaku 10n farko na watan Zulhijja. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas yana rafa'insa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma min ayyamin al'amalu ahabbu fihinna ila Allah azza wa jalla, babu wa'insu ranaku daga cikin ranakun duniya gaba ɗaya wa'inda aikin ɗa'a ya fi soyuwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki min hadhihi al-ayyam, sama da wa'innan ranaku 10n farko na watan Zulhijja. Sai dai a cikinsu za ka cire yini na tara, wanda shine ranar Arafa, shi kuma ya fi sauran ranakun matsayi da falala. Sahabbai, Allah ta'ala ya ƙara yarda da su, sai suka tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah?
Ko da jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah. Ko wanda ya fita jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah ba zai samu matsayi da daraja ba irin matsayin da wanda ya dage da ayyukan alkhairi a cikin wa'innan ranaku zai samu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da exception, ya ce illa rajulan kharaja bi nafsihi wa mali, sai fa mutumin da ya fita jihadi da ransa da dukiyarsa, walam yarji min dhalika bi shay, yayi shahada a filin yaƙi bai dawo a matsayin rayayye ba, sannan kuma ya sadaukar da duk abin da yake da shi na dukiya don ɗaukar kalmar Allah. Ya ku bayan Allah masu imani, yanzu haka da yawa daga cikin bayan Allah wa'insu suna ƙasa mai tsarki domin gudanar da ayyuka na ibada, umara da kuma haji. Wa'insu kuma suna kan hanya. To da ni da kai da yanzu haka muke a nan, mu ma Allah ta'ala ya buɗe mana wata ƙofa, ya yi mana wani tagomashi wanda za mu yi amfani da wannan damar mu ribaci alkhairai masu tarin yawa a cikin wa'innan lokuta. Mu sani ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana da yawan rahama da jin ƙai da tausayi ga bayansa. Shi yasa ya buɗe ƙofofin alkhairi masu tarin yawa, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara abubuwan suna gudana yadda yake so subhanahu wata'ala. Alimun bi kullin qabla ijadi wa qad nahana 'anil isyani qawlan wa maf'ala, huwa Allahu yujri ma yasha'u fil wara wa la mashi'ata li illa bima sha'a dhul 'ula, ana al-'abdu yahdini wa in sha'a dhallani bi fadlin wa 'adlin minhu fima ta'assala, ta'ala 'anil adad wan nidd la tara lima qad qada raddan lahu mutahawwila, ولا من لحكم الله يلفى مؤخرا ولا غالبا للأمر إن أمره جلا. Allah madaukakin sarki ya riga ya san duk abin da zai gudana a duniya domin ya riga ya yi programming ɗinsa. To ya riga ya ƙaddara maka a wannan lokacin kila ba da kai za a aikin hajji ba. To amma saboda rahamarsa da tausayinsa da jin kansa sai ya sake buɗe maka wata ƙofa ta alkhairi. Shine idan ka dage sai ka samu matsayi da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa wa'innan ranaku guda 10 na farkon watan Zulhijja matsayinsu da darajarsu na musamman ne. Uthman ibn Nahadi ko Uthmanun Nahadi, Allah ta'ala, Abu Uthmanin Nahadi, Allah ya masa rahama, yana cewa kanu yu'azzimuna thalatha asharat. Magabata sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su cikin bayan Allah na gari sun kasance suna girmama goma guda uku. Goman farko na watan Zulhijja, goman ƙarshe na watan Ramadan, goman farko na watan Al-Muharram. Ya ku bayan Allah mu sani, wayannan ranaku 10 da suke tunkarar mu suna da falala da matsayi da daraja masu tarin yawa. Na farko, Allah ta'ala ya yi rantsuwa da wa'innan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, kuma Allah yakan yi rantsuwa da abu ne galibi domin nuna matsayi da darajar wannan abu. Na biyu, wa'innan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja su ne al'ayyam al-ma'lumat, wa'inda Allah ta'ala ya ambace su a cikin suratu Al-Hajji a siyaƙin labari da yake bayarwa na Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya gama reforming na ginin ɗakin Ka'aba da Allah ta'ala ya sanya shi da shi da ɗansa Annabi Ismail. To da suka gama ginin, sai Allah ta'ala ya ce to ga assignment na biyu, wa'adhin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ka kira mutane, ka shelanta wa mutanen duniya gaba ɗayansu ya kai Annabi Ibrahim, cewa Allah ta'ala ya wajabta masu ibada ta aikin haji. Da yawa daga cikinsu za su karɓa wannan kira naka, za su rinka zuwa a kan ƙafansu, Wasu za su zo akan dabbobi, wasu za su zo akan nau'ukan ababen hawa daga dukkanin lungu da saƙo. Me yasa za su zo wannan wuri? Domin su halarci, su haɗu da amfani mai yawa da Allah ta'ala ya ƙaddara masu, sannan kuma su ambaci Allah a cikin al'ayyam al-ma'lumat, wa'innan ranaku wa'inda suke sanannu. Ya zo a athari, Annabi Ibrahim sai ya ce, ya Ubangiji, ta ya nake da sautin da zai iya zuwa duniya gaba ɗaya? Allah ta'ala ya ce, kai dai ka hau wannan dutse da na baka umarni, kai kira cewa ya ayyuhan nas, inna Allah bana baitan wa farada alaikum hajja fa hujju ibadallah. Ya ku mutanen duniya gaba ɗayan ku, Allah ya gina wani ɗaki, ya wajabta muku kawo ziyara da nufin ibada a wannan ɗaki, don haka ku amsa kiran Allah. Allah ya ce, idan kai haka, mu za mu ɗauki sautin naka mu kai kunnan duk wani ɗan adam da yake rayuwa a ban ƙasa a wannan lokacin, da kuma ma wa'inda ba a haife su ba, wanda suna alamu dhar, su ma za mu isar musu da wannan saƙon. Haka Annabi Ibrahim ya hau kan dutse ya wannan kira. Dukkan wanda kaga ya je haji sai da ya amsa wannan kira, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Da haka ya ku bayin Allah, wannan abu na biyu ne da ke nuna falalar wa'innan kwanaki. Na uku, wa'innan ranaku 10n farko na watan Zulhijja, wa'innan ranaku 10n farko na watan Zulhijja suna cikin kwanaki 40 da Allah ta'ala ya ba wa Annabi Musa appointment cewa ka zo ka same ni a waje kaza, zan yi magana da kai, ka ji sauti na ba tare da na turo manzo ko wani da zai maka interpreting na abin da nake faɗa ba. Annabi Musa da ya tafi, Allah ta'ala wato yana ci gaba da bashi saƙonni da isar mashi da wa'insu bayanai da wasu umarni da sauransu har tsawon kwana 30. Shine fadar Allah, wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. To da aka yi kwana 30, sai Annabi Musa ya ji kamar yanayin bakinsa ya canza, kasancewar yana azumi. Sai ya ce bari ya ɗan yi brush haka, ya ɗan goge haƙoransa. Kawai sai ya yi. Yana gamawa sai Allah ta'ala ya ce, Musa, wa ya saka? Ai yanzu kana cikin premises ɗin tattaunawa da ni ne, wa ya baka wannan umarnin? Da haka an ƙara maka kwana 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila. Da haka sai Annabi Musa ya kwashe kwana 40 a wannan ganawa da yayi da ubangijinsa. To wannan kwanaki 10 suna daga cikin wa'innan kwanaki. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da ke nuna matsayi da darajar wa'innan ranaku, wa'innan ranaku suna cikin wato ayyamu, a cikinsu akwai yawmun nahar, wanda yawmun nahar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'zamul ayyami inda Allah yawmun nahar thumma yawmul qar. Wato yawmun nahar shine mafi falala daga cikin ranaku a wajen Allah, sannan kuma yawmul qar. Ya ku bayin Allah, na biyar, wanda wannan hadisi yana cikin aljami, wato jami'us sahih. Sannan na biyar, wato bayan Allah da suke aikata ibada ta aikin haji. Aikin haji kacokam a matsayinsa na rukuni daga cikin rukunin musulunci, a cikin wa'innan ranakun ne ake yin sa. Daga wace rana ake fara fita aikin haji? Ba daga ranar 8 ga wata ba, yawmut tarwiya? To kaga daga wannan ranar ne, kuma tana cikin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Duk da cewa fa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, amma kuma alhajju ashhurun ma'lumat, a cikin wa'innan lokacin ne ake yi. Ashe kaga wannan yana nuna Allah ta'ala ya fifita wa'innan ranaku. Sannan kar mu manta, ya ku bayin Allah, a cikin wa'innan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja ake samun yawmu Arafa, ranar Arafa, 9 ga wata. Wannan yini shine yinin da aikin hajjin mutum ke tabbatuwa, imma dai ya zama valid ko invalid. Domin duk wanda bai samu tsayuwar Arafa ba, baya da aikin haji. Alhajju Arafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don haka yini ne wanda yake na musamman. To kuma a cikin wa'innan ranaku ne guda 10 farko na watan Zulhijja. Kar mu manta, ya ku bayin Allah, a wannan yini na Arafa Allah ta'ala yakan gafarta wa bayinsa masu yawa wanda shi kaɗai ya san adadinsu. Kuma a wannan yini Allah ta'ala yakan buɗe ƙofofi ya ce, ina mai buƙata ya roƙa in biya masa, ina mai damuwa iri kaza ya roƙe ni in yaye masa. Don haka ko kana filin Arafa ko baka filin Arafa, idan 9 ga wata ta yi, to rana ce ta musamman. Sahabbai da wasu daga cikin magabata, idan yammacin da an yi la'asar a ranar Arafa, sukan tattara mutane na gidansu, iyalansu, matansu da 'ya'yansu, a dinga zuba addu'a, a dinga roƙon Allah madaukakin sarki, a dinga kawo buƙatoci, iyali suna cewa amin. Da haka kaga ko da baka filin Arafa, wannan dama ce da zaka yi utilizing ɗinta, domin kai ma kar a yi ba kai, domin kar a barka a baya. Yini ne wanda yake na musamman, Allah ta'ala yana karɓa ibadoji da ayyukan bayi a cikin wannan yini, ya ku bayin Allah masu girma. Don haka ashe duka wa'innan suna nuna mana matsayi da daraja na wa'innan ranaku guda 10 farko, wato na watan Dhulhijja. Ya ku bayin Allah masu girma, daga cikin ayyukan da ya kamata kowane mumini ya dage da su a cikin wa'innan ranaku, na farko, dukkanin wani dangin nau'in ayyukan ibada, to ana so ka ƙara ƙaimi a wajen yin sa a cikin wa'innan ranaku 10 farko na watan Zulhijja, musamman karatun Alƙur'ani. Dama shi Alƙur'ani, duk wata damuwa da kake ciki, to idan kana yawan karanta Alƙur'ani, to Allah ta'ala zai yaye maka. Man azhara da'a yura ilaja, allamahu bi fadlihi Jibrila, thumma ata wa allama ar-rasula, yatihi taratan ka sawti al-jarasi, wa taratan ka surati al-mudarrisi, wa taratan yanfuthuhu fi ru'ihi. Akwai falala da alkhairai masu tarin yawa. Malamai suka ce hatta wanda yake mai neman ilimi, ɗalibi ko malami ko sabon shiga, ilimin da zai nema a cikin wa'innan kwanaki 10 farko da, to ya fi albarka, ya fi alkhairi, kuma ladarsa ta musamman ce. Ma damar yana neman ilimin da nufin me? Ibada a wajen Allah, da kuma ya san Allah, ya san haƙoƙansa. Allah ta'ala ka datar da mu. Ya ku bayin Allah, daga cikin muhimman ayyukan ibada da ake so mu lizimta a cikin wa'innan ranaku 10 farko na watan Zulhijja shine halartar sallah ta farilla da wuri-wuri. Akwai mutanen da sun samu jarrabawa, kullum sai sun ji an fara Allahu akbar, Allahu akbar, sannan su rugo da gudu su zo masallaci. Wanda wannan ci baya ne. So ake zamanto kai ke jiran sallah. Ma'ana before ka je, ahead of time, haka ake buƙatar ka kasance. Domin kana zuwa ko kana fitowa daga gidanka za a ta rubuta maka lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wala yazalu ahadukum fi sala ma damati salatu tahbisu," ko kuma man tazara sala a wani lafazin. Dan haka mutum ya dage, zai ce, "To ai da ma ni bana rasa sallah." To amma ai matsalar shine raka'a ƙarshe kake samu a kan makalla. Raka'an ƙarshe kake samu, ya alhaj, ya tazuru, bai da ko naira, bai iyali, bai aje kowa ba, amma kuma sallar ma ta jam'i baya ba. Na ga wasu na ai haƙuri ta zure. Sallar ma ta jam'i da wuya iya kiyaye. Wannan ci baya ne wallahi. Da haka abin da ake buƙata, ya ku bayin Allah masu girma, daga cikin ayyukan ibada, mu lizimci sallah ta farilla, mu ba ta kulawa, mu rinka zuwa masallaci da wuri a cikin wa'innan ranaku 10 farko na watan Zulhijja. Ya zamanto duk sadda mala'iku suke taking record ko suke registering na wanda suka zo masallaci, mu zama mu ne ƴan gaba-gaba a cikin wannan list ko wannan ƙa'ima ɗin. Me yasa ake son mutum ya ƙara ba da muhimmanci ga sallolin farilla? Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin alhadithin rabbani cewa, wato, bawana bai taɓa samun kusanci da ni ba, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in Ahabbu ilayya min ko ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa bai taɓa samun kusanci da ni, inji Allah madaukakin sarki, da wani aikin ibada kamar abin da na wajabta masa. Don haka ka fara kiyaye farilla, sannan a zo kuma ɓangaren nafila. To sannan sallolin nafila, ar-rawatib, salatu duha, tahiyatul masjid, a sallolin da ake yi bainal maghrib wal isha da sauransu. To mutum ya dage, ya zage damtse, ya ku bayan Allah, a cikin wannan lokaci. Allah ya datar da mu. Yana daga cikin ayyukan ibada da ya kamata mu yawaita yi a cikin wa'innan ranaku 10 farko na watan Zulhijja, yawan ambatan Allah, zikiri, tahalili, tahmidi, hauƙala, mash'ala, takbiri, istighfari, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas yana faɗar wata magana ƙarƙashin faɗar Allah cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Yace ba wata yawaita sadaka, musamman a cikin wa'innan ranaku 10 farko na watan Zulhijja. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abu Hurairah ta Allah ta'ala ya kare yarda da shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tasaddaqa bi adli tamra, duk wanda ya ba da sadaka ta daidai da wato dabino, iyakar abin da zai iya bayarwa kenan, to the best of his ability, dabino kawai zai iya bayarwa sadaka, min kasabin tayyib, kuma from a legitimate source, wato hanyar halal ya samu kuɗin, dakal ɗin dakal ne wanda yake na halal, ba haramun ba, ba cuwa-cuwa ba, ba handama da ba bakere ba, ba ƙarya da yaudara ba da sauransu. Wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib. Dama ku sani Allah bai karɓar duk wata ibada idan source ɗinta ba daga halal ba ne. Fa inna Allah yaqbaluha bi yamini, to Allah zai amshi wannan addu'a, wannan sadaka da mutum yayi da hannun dama. Thumma yurabbiha li sahibiha, sai Allah ya ba da umarni a ci gaba da renanta. Yadda ka san ana turkar wato ɗan maraƙi ko rago ko kaza ko kaza, kama yurabbi ahadukum fuluwa, irin yadda ɗayanku yake turkar ɗan maraƙinsa ko kuma raƙuminsa, hatta takuna mithlal jabali, haka za ta yi ta girma sai ta kai kamar girman dutsen Uhud. Ashe wannan dama ce mu yi sadakoki, mu yi alkhairai. Idan hannuwanmu suna haka, duk da ana cikin wani yanayi, a dage, a yi haƙuri, a toshe son zuciya, a ɗan buɗe hannu haka, a ɗan zama cikin wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, a zama cikin lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, a zama cikin wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Lalle wannan alkhairi ne masu tarin yawa. Allah ta'ala ka rayar da mu, ka nuna mana zuwan wannan lokaci. Allah ka sa muna cikin wanda za.